Tun da dai inda an ka hito da inda mun koyi siyasar ga ta duniya bata yadda da a yi jam'iyya guda ba. To kai da ka koyo ka taho ka ce a'a ka yi wanda ya koya ma iyawa, ai tun nan kaga aibi ya shiga. Bature da ya yi mota cewa ya sa mata hetur yana son ta tafi. In ka zuba ruwa ko bakin mai ga injin ga gidan hetur, in ta ƙara ba gaba ta yi tsaye, in wani to zai taimake ka ce a wallahi da an ka ce a zuba mai hetur sai na gani ko iyawa ta kai bari in zuba ruwa in gani, to ruwa na zuba. To in mai hankali na ko wanda sa abin shi ka bai ko tsayawa wucewa ce za shi.
Shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. A wannan makon muna tare da bakuncin Honorable Alhaji Musa Maiyadi Wurno, coordinator na tafiyar tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Bafarawa da ke jihar Sokoto.
Sunana Alhaji Musa Maiyadi Wurno, wanda yake ni ne state coordinator na Bafarawa Aƙida, a ma'ana magoyan mai girma garkuwan Sokoto a nan jihar Sokoto. Na biyu, a ni kusan in ce a shekaruna na siyasa na samu shekara 25 zuwa da bakwai ana buga wannan game da ni. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi da yake har yanzu muna da abin da muke iya hangowa, kuma Allah ya ba mu dauriya na mu tsaya mu faɗi kuma mu bi abin da muka faɗa, ba mu faɗi mu tahiya mu ba ko kuma faɗi mu saki. Kahin yanzu mun yi wata hira da ku 'yan jarida kahin azumi. Mun yi maganar siyasa, kuna magana mai girma garkuwa an ce ya koma SDP, mai girma garkuwa ya ce ya bar siyasa, mai girma garkuwa ya ce ya bar PDP. Na ce muku garkuwa bai bar siyasa ba, amma dai bisa ga wasu hujjoji ya tsaya shi huta ga jam'iyyar PDP, kuma mu da an magoya baya ne mun gamsu da abin da dalilai ne. Don haka mu ma bisa ga goyon bayan da muke basuwa gare shi da a loyalty ɗinmu gare shi, mu ma mun bi inda ya bi. Ba ya kira mu ya ce mu ma mu bar PDP ko mu bar siyasa, a'a, mu dai ra'ayin da ya hau wanda har ya sa yayi haka nan mun ga daidai yake kuma ya yi daidai da namu. To alhamdulillahi muna tahe yanzu gashi an cimma wata gaba wadda ba in ba wanda an ka jefa ma ƙuri'a ba ko wanda an ka sa cikin system, kwamishina ko SA, komi matsayinka ga siyasa yau a Najeriya ko a jiha ko a local government, in dai ba ƙuri'a an ka jefa maka ba, ya Allah kansila kake ko ciyaman ko kuwa kana cikin 'yan majalisar zartarwa na jiha ko na wani abu, to iyaka iyaka ta ƙare ga jam'iyya kowace iri. Daɗa in ka yi wadda ta ci, in kuma wadda ta faɗi ka yi, in kuma wata hake da ƙudurin yanzu na kake sabo ka shigo, to baka san inda za ka yi ba, baka san abin da za ka ce mutane ba. Don haka dole ka ja daga, ka kama ƙawahunka da bakinka, ka yi tsaye, ka koma ga Allah, ka tabbatar da al'umman musulmi Allah baya barin su ta gayyara kuma bai barin su tozalta. Don haka bisa ga wanga yanayi da mun ka samu kanmu yanzu, mu 'yan siyasa ƙasa gaba ɗaya, ina tabbata maka Malam Nuhu, wallahi mun shiga wani yanayi wanda sai dai mu koma ga Allah mu roƙe shi shi ba mu mahita. Amma iyakar iyawarka ko iyakar hangenka ko iyakar tunaninka, wallahi an wuce da shi.
Wani irin yanayi ne kenan shi wannan?
To yanayin da an ka samu kai shine, na farko dai akwai ban tsoro, akwai ban tausayi, akwai kuma takaici. Yanayin ban tsoro shine a kasancewa jama'ar da na taru suka yi a fafatukan neman ƙuri'a aka zaɓi mutum. Idan ya tsinka ya tashi buƙata ba tasu ba, za ta biya ko za ta himbiya ga inda yake ya koma wancan. To babu shawartar su, babu tunaninsu. In ka yadda ka cimma inda ya tahi, In ka tsaya nan kuma kai a ciki, shi ya barka. Yanayin da na ce shi ko na jin tsoro, yadda ake nuhin a dama ƙasar ga ta koma one party system, to akwai ban tsoro, ba kuma ɗan ƙarami ba. Cewa a mai da jama'an Najeriya kamar gwangon sabuwar bakin abin da a ciki ne ɗai ka unhwani, wanda baya ciki komi daraja te, komi matsayi ne, komi unhwani ne, ba magani ba ne. To wannan wallahi akwai ban tsoro. Don haka shi a jin tsoron, shi a jin tsoro. Takaici shi ko shine kasancewan mutanenmu talakawa, especially na arewa, ba san ciwon kansu ba. Wanda duk ka ɗauko jidali in don nai za ka yi ne, in ba ka da ƙafafuwan tsayawa, in dai don nashi na, to shi na barin ka gurin shi ta yati. Ran jefa ƙuri'a ko kahin a kai jefa ƙuri'a, ana ɓassan mai da lisahi da tunani bisa ga abin da bai kai ba bai kawo ba, shi kuma sa kai ne cikin musiba. Waɗannan abubuwa guda uku, in ka gani, in ka jiya, in ka sani, in baka sani ba, bisa ga wannan abin muke yanzu. Mahita ita ce a koma ga Allah a ci gaba da addu'a.
Wane illoli yake da shi, musamman illolin haɗewar ƙasa jam'iyya guda?
Ai ba ni in mun kwan mun ini ba ni iya ƙare maka illolin da a ciki. Tunda dai inda an ka hito da inda mun koyi siyasar ga ta duniya ba ta yadda da a yi jam'iyya guda ba. To kai da ka koyo, ka taho, ka ce a'a, ka yi wanda ya koya ma iyawa. Ai tun nan kaga aibi ya shiga. Bature da ya yi mota cewa ya sa mata hetur yana son ta tafi. In ka zuba ruwa ko bakin mai ga injin, ga gidan hetur, in ta ƙara ba gaba ta yi tsaye, in wani ya taho zai taimake ka ce a wallahi da an ka ce a zuba mai hetur sai na gani ko iyawa ta kai bari in zuba ruwa in gani, to ruwa na zuba. To in mai hankali na ko wanda sa abin shi ka bai ko tsayawa wucewa ce za shi. Don haka tun da baturen da ya koyo ya ƙaƙawo muna siyasa, mun ha koyo ta gare su, mun ka taho suka ba wa mulki, suka ci gaba da koya muna da kuma sa idanu, ba su zauna da jam'iyya guda ba. To mu ba mu tahowa muna rairaye mu ce mun tura abin da son kai, kuma mu ba mu iya gina wani, kuma a ce da ci gaba za a yi a ta ina.
Wannan ba zai zamo tarnaƙi ga dimokuraɗiyya da kuma su kansu talakawa ba?
A'a, zai zama dai tarnaƙi ga demokuraɗiyya. Su talakawa inda suna iya gode ma Allah da baiwar da ya yi musu na ƙuri'an nan da aka hannunsu, wallahi tallahi billahi sai su bar ta su taru, kowa ganin ya isa, shi ya isa lokaci shi a hito wurin zaɓe, su bar su da girman su, su ko su je ƙuri'a. In ka ji ana maganar rigin, ko in ka ji ana magana an ba da tsoro an ciye ka, wallahi rayuwar da annan bata yadda ba. In ta yadda, wallahi ba mai ba ka tsoro an je ƙuri'a, kana da ƙuri'a 300, wanda adda girma ga runhakku ko mai mukami ga runhakku yana da ƙuri'a 20 ko 10. Ya za a yi lalata ma ƙuri'u a ce shi ya ci zaɓe? Don hakan ga in talakawa suka riƙa baiwar da Allah ya musu, ita ce ƙuri'an nan, suka girmama kansu, suka yadda da lalle lalle gare su dama take, wallahi duk waɗanga masu da kamfes na sanata ko rep ko gwamna, wallahi ga banza ne. Ba a gane haka nan sai a haɗu ranar zaɓe. Amma matsala ita ce mutanen da ake mulka su ma sun yadda da wada an ka aje su. Tunda yanzu misali da Jigawa har Kebbi yau shekara 2 APC na mulki. Mu ɗauko daga matakin ƙasa, sabida Allah da annabin Allah, menene sanatan Jigawa ko na Kabi ko na Sokoto ko na Kaduna ko na Zamfara zai ce don shugaban ƙasa don ya yi muna kaza, na jahilce shi sadda aka yi zaɓe ne, yanzu ko na fahimce shi, ashe son ci gaban mu yake yi da son ci gaban ƙasata da son ci gaban yankina, bisa ga haka na aje adawar da nake yi, ko na canza tahiya na bi shi. Babu. Rep bai da ita, sanata bai da ita, bale gwamna.
Kila akwai wani alƙawari da an kai musu wanda idan har Allah ya ƙaddara alƙawarin nasu zai sa talaka ya amfana.
Alƙawali, Malam Nuhu, ina son ha gane Allah nan shi da ya kai su wurin nan, shi ya kamata su ɗauki akwai, kuma shi ya kamata su girmama, kuma shi ya kamata su yarda da shi. Ai babu sanatan da ke cin sanata Da ƙuri'a aƙalla ta ka kasa 100,000. Tunda Allah na iya tsantsame ka daga cikin mutum 100,000, shi ɗaukaka ka, shi ɗaga ka, ko ba kai ɗaya ka tsaya biɗa abin nan ba, shi hana mu wani shi baka, to baka dawowa ka ce a'a, wai don an ce ma za a yi kaza. Yanzu da ba a yi da an ka ƙi maka, ai kana da damar da haka magana, tunda jama'a sun wakilta ka, kuma tura kana an kai, kuma turin nan yana da lokaci. Akwai sadda duk wanda kake so baka da dama don ta wadda an ka baka ta ƙare. An haka duk wanda ka gana magana da kan yanzu, ko ref na kai ko kansila na ga yanzu, bai da abin da zai faɗa mazaɓati. Illai dai tashi buƙata ya ga alamun akwai abin da bai gode ma Allah gare bai ta biɗa. Wannan kuma sai ka zura ido ga madakata na nan wadda Ubangiji ya tanada.
Ina makomar matasa musamman na yankin arewacin Najeriya idan har waɗannan matsalolin suka ci gaba da yaɗuwa a wannan yankin?
Malam Nuhu, ne ma albishir da kai da masu sauraren mu na ciki da na waje. Wallahi Allah ba zai bari bayi ne su tozalta ba. Duk wani wanda ka iya wa shi ta shi, kuma duk wani wanda ka iya filan shi ta shi, duk wani wanda ka iya ganin ya iya shi ta shi. Allah na iya ba da mulki ne ga sadda ya so, ga wanda ya so, ga lokacin da ya so. Mu Najeriya ba abin da ba gani ba sai dai mantuwa. Allah duk mukamin da aka iya kashe wani don sai an kashe wani a same shi, ko kuwa da kashe mutane aka iya samu ne. Allah na iya barin kana bacci shi ta sheka a baka shi. Don mun ga an yi shugaban ƙasa Najeriya ba ƙuri'a ba bindiga. Shi a tsohon shugaban ƙasar da wannan Babangida ya hande uba da shi. Gashi nan Ernest Shonekan. Ba a jefa mai ƙuri'a ba, bai kwana bariki ba. Don hakan ga Allah cikin iko ne don shi gwada cewa irada na nan, Allah ya zaɓo shi a shugaban ƙasar wannan lokaci, ya ga abin ya yi ƙarfi ne, ya kire shi ce a shiga Najeriya. Ya kuma yi kwana 87 yana riƙe da ita. Don haka duk abin da wani ka iya yi shi, Allahu nasu mudabbirun, Allahu muqaddirun. Mutane abin da Allah abin da a aikin su su yi dubaru da hikimomi. Allah shi ko iyaka ya ce ma abu zamo shi ka kaddarwa.
To a nan gaya Allah ya ƙaddari Garkuwa ya fito da wata sabuwar tafiya musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya. A nan ya wannan tafiyar take musamman duba da wannan matsaloli da ke ta faruwa a yankin arewacin Najeriya?
Malam Nuhu, wa'annan yanayi ko wani wuri inda ka samu kanka sai ka yi haƙuri da wannan yanayi da kuma waɗannan al'umma. Allah shi ka ganar da mutane, in ya tashi ganar she su sai Allah shi kawo sanar da su ganewa. In kuma lokaci bai bana ganewarsu, to sai kai ta haƙuri. Akwai wahala ba ya ƙarama ba ga malamin da Allah ya tasowa cikin jahilai. Don haka bai cewa bai tare da mutane, amma shi ya san bai tare da su. Mutanen mu har yanzu suna da duhin jahilci, ga kuma talaucin da an haƙaƙo musu, ga kuma tsoron da an ka jawo an ka jewa musu da ƙari da yaji. Yanzu ina tabbatar maka, Malam Nuhu, kwana guda zuwa biyu zuwa uku, yanzu akwai garuruwan da a gabacin mu na Sokoto an ce ma kowa an bashi awoyi shi bar wuraren nan. To Malam Nuhu, abin da a haka kuma yau mutanen nan shugabannin da akwai yanzu, in lokaci yayi sun hakoma kiransu, ko in yanzu sun hakoma kiransu sun ka faɗa musu wani abu, sauraron su suke yi. To kaga ba shi wa a faɗa ma ɗai ba a yi ma ba, a faɗa ma biyu ba a yi ma ba, a yi faɗa ma uku. To in ka tsaya kaga ba imani ba ne, samnanci ne. Shawara ta a nan ita ce ire-irenmu waɗanda Allah ya fahimtar da waɗannan haɗurrukan da muke ciki da waɗanda attahi, mu ci gaba, mu jajirce, mu yi haƙuri da daɗi da rashin daɗi, mu ci gaba da wayar zuma mutane da kai, mu kuma faɗa musu gaskiya tsakani da Allah. Abubuwan nan muna yin su ne tsakaninmu da Allah don a mutu tare a tashi tare, ba don kanmu ba, ba don ɗiyanmu ba, ba don kuma wani amfani wanda muke cinka in mun kai haka za a kire mu a ba mu shi ba. Muna yin abin nan saboda Allah. Wallahi tillahi billahi muna cikin haɗari na rayuwa a yau inda mun ka samu kanmu. Kuma matuƙar mun kai zaune cewa jiran wani muka yi shi zama shugaba shi hishe mu da ciki, wallahi sunan mu sori. Mu muna da ilimin wasu abubuwa kuma mun gan su zahiran. Yanzu ai ana fama da rashin tsaro, ana cewa gwamnati ta wata taimaka. Akwai ƙauyukan da sun ka zama kansu gwamnati.
Kuma sun ka ceci kansu daga 'yan bandits. Don hakan ga ko ina ba inda taimako ka tahowa ka yi kwance shi isko ka, sai ka tashi. Shi ma Ubangiji ya halicce ka ya haɗu cewa ka bauta mishi, kuma in ka gama ka yi mishi bauta kuma ka tashi tsaye ka nemi abinci. Ba cewa in ka gama bauta ka yi kwana in jeho ma abinci ba ko in jeho ma agaji. Aya ce bai zaƙule ta salatu fantashiru fil arli wabtagu fadlan min Allah min rabbikum. Da ƙarshe ina kira ga matasa maza da mata da kuma dukkanin mutane wanda ka iya wani abu dalili da Allah shi tashi shi kama a ga yadda za a yi mu samu kanmu, mu samu a ganin inda za mu sa kanmu bisa ga cikin wani yanayi da muka samu kanmu na la ilaha illallah. Wallahi akwai ban tsoro, wallahi akwai ban tsoro, kuma akwai jin tsoro da sakarci da lalaci ga mai tunanin wai a jira aka yi wani a tsaye shugaban ƙasa ya to shi gyara Najeriya ko shi gyara jihar ku ko shi gyara garin ku ko shi gyara gidanku. Wallahi dare yayi, sai ka tashi tsaye sannan aka iya ganin mina na kai kai ko za a yi maka. Da ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala shi mana taimako kuma shi azama bisa ga daidai kuma shi rinjayar da mu ga duk inda muka samu kanmu.